Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Abun kunya, abun kunya, Kiristocin da muke magana a kansu su suka ɗauki kafa suka je gurin shugaban ƙasa suka ce mai ƙasa babu kaza, ba kaza, ba tsaro, ga yunwa ana fama da ita, ga talauci, ga insecurity. Kiristan da muke magana fa. Abun kunya, wannan bai shema abun kunya ba tsakaninmu da Allah? Mu muna ikirarin mu musulmai ne, sannan musulman mu su ɗauki kafa kuma su kuma su je su ce sun ba da goyon baya, sun yi mubaya'a akan abin da ake yi. Sannan kuma duk wani problem da ake magana propaganda ce, ko kuma in zaka yi wa shugaba magana, kamar magana da in a polite way, irin kamar magana da irin a nitsaye da zai fahimta. Don girman Allah, wannan bai shema abin kunya ba? Wannan bai shema abin kunya ba? To gaskiya, gaskiya malamai muna girmama ku, gaskiya manyan mu muna girmama ku, amma kar ku bari wannan girman ya zube. Mutane da samari da 'yan mata, a 2026 muke yanzu fa. Kar ku zo mana da abin da ya saba tunaninmu fa. Mun waye fa, kowa ya waye yanzu a duniya. Ba maganar wai a ce za a kifar da mutum, a ce za a dinga cusa maka wata aƙida ba ne. An wuce wannan tunanin fa yanzu fa. Dan Allah, in kunne ya ji jiki ya tsira. Dan kan wani ma a zo a ce ana attacking din wani malami, ku zo ku ce an raina malamai, ca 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 ca, an raina su nan. Duk malamin da ya fito ya ƙara irin wannan magana, sai an fito an mai raga-raga, saboda ku raina mana hankali. Ba za ka ji malami yana zuwa yana tafsiri ba, ba za ka ji malami yana zuwa yana karatun Qur'ani ba, ba za ka ji malami yana koyarwa ba. A'a, kullum mambarin su in yawo shi dai kawai ya za a yi akan biyan bukatarsa ne. In kuma kuna jin suna irin wannan abubuwan, ku ware su mana. Ai kun san malaman da suke karantarwa, kun san wanda ba sa karantarwa. Kullum in suka hau mambarin su, mambarin su kawai ya za a yi na siyasa ne, ba mambarin Allah da Annabi ba ne. Wannan mambarin siyasa ne, mambarin demokradiyya ne, mambarin constitution ne. Da haka ku dinga bambancewa, yan kwaram ne, yan raraka. Wannan shine magana kawai.
Hujja a noma.
Hujja a noma.
Hujja a tituna.
Hujja a tituna.
Hujja a fannin ilimi.
Hujja a fannin ilimi.
Yabon gwani.
Yabon gwani.
Ya zama dole.
Ya zama dole.
Sanar da ku.
Sanar da ku.
Ya zama dole.
Ya zama dole.
A jinjina.
A jinjina.
Ya zama dole.
Ya zama dole.
Dan Modi alkhairi ne.
Dan Modi alkhairi ne.
Dan Modi mai kishi ne.
Dan Modi mai kishi ne.
Dan Modi jagora ne.
Dan Modi jagora ne.
Jama'ar Jigawa suka ce Dan Modi turmi biyu.
Jama'ar Jigawa suka ce Dan Modi turmi biyu.
Triple R Kannywood suka ce Dan Modi turmi biyu.
Triple R Kannywood suka ce Dan Modi turmi biyu.
APC SAC.
APC SAC.
Najeriya.
Najeriya.
Tinubu da Kashim.
Sai Tinubu da Kashim.
Jigawa.
Jigawa.
Sai Dan Modi.
Sai Dan Modi.
Triple R.
Triple R.
Kannywood.
Kannywood.
Ba za mu yi Tinubu ba.
Ba za mu yi Tinubu ba.
Ba za mu ce a yi Tinubu ba.
Ba za mu ce a yi Tinubu ba.
Ba za mu zaɓi Tinubu ba.
Ba za mu zaɓi Tinubu ba.
Ba za mu taɓa zaɓar Tinubu ba, ba za mu taɓa. Mabiyana na birni da ƙauye, mabiyana na 44 local governments da ke cikin ƙwaryar garin Kano, kar wanda ya zaɓi Tinubu. Kar wanda ya zaɓi Tinubu. Mabiyana na cikin ƙauyuka, ƙauyuka, local government, Katsina, Zamfara, Sokoto, Jigawa, kar wanda ya zaɓi Tinubu. Kar wanda ya zaɓe shi. Wannan shine Kannywood mai rai. Wannan babu wani buri. In kuka nan ku su da kansu da kuke kallon su, ba wai buƙata ce ba sa yi ba, amma kun ga mutanen da Rarara ya tara kwanaki, na rantse muku da Allah, yanzu har sun kashe kuɗin da aka ba su, har sun kashe ɗan ihsanin da aka ba su. Mu tsaya mu mai da hankali akan wannan insecurity ɗin. Mu ne wakilan Arewa, mu ne wakilan Arewa. In muka sa kwaɗayi a kanmu, babu inda za mu je. Bayan da za Allah ya ba mu shugabanci a social media kuma ba za mu yi leading ɗin mutanen mu yanda ya kamata ba, is very fucking wrong. So baya taɓa yiwuwa. Shi yasa nake gaya muku da babban murya, duka mabiyana, ina da mutane fiye da miliyan 50 wanda suka sanni 101 a social media, kan wanda ya zaɓi Tinubu. Duk mutane na cikin Najeriya, kowa yana kallo na. Wasu a Facebook suke kallo na, wasu a TikTok suke kallo na, wasu a Instagram suke kallo na, wasu a ina suke kallo na, wasu a YouTube ma suke kallo na. Kan wanda ya zaɓi Tinubu, kan wanda ya zaɓe shi, shine magana. Saboda ko ku tambayi Aminu J Town nawa gwamnatin garin Niger State ta biya kuɗi saboda in je Niger State, na ce ba zan je Niger State ba saboda kuɗin ya mun kaɗan. Saboda kuɗin ya mun kaɗan, saboda me? Saboda ina son in kama mutunci na. Suka ce ba ni da matata ma mu taho, sai ya rasa diyaru. Na ce a ba za mu zo ba. Na ce muka cinikin kuɗi, na ci kuɗin bai yi ba. Na ce ba za mu je ba. So menene? Ba fa ba na buƙatar kuɗin bane ba. Ba fa ba ma buƙatar kuɗin bane ba. To amma mutuncinka ya fi wannan. Kuma leading ɗin da al'ummarmu ba zai yiwu mu taɓa ƙwacewa ba daga san ɗaga al'ummarmu, al'ummarmu ta zamana al'umma ce mai daraja a duniya. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yau wan Allah ya zo ya baka followers, ya baka wanda Allah bai basu ba, ai ba baya son su bane ba. Saboda haka muna kan wanda ya zaɓi Tinubu, kan wanda ya zaɓi Tinubu. Wannan ita ce Kannywood mai rai a yau. Hayya hayya.
To a ƙarshe dai Rarara Allah ya ƙara. Wannan abubuwan da suke faruwa Allah ya ƙara. Kuma dama kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Idan banda abin Rarara, shekara da shekaru waɗannan 'yan TikTok suna tallata ka. Kowa ya san irin yadda suke fitowa suke kare darajarka da muhimmanka a wannan kafa tamu ta social media. Lokacin da aka kafa wannan ƙungiyar ta Triple R, ina tunanin Aminu J Town ya fito ya yi magana irin wannan abubuwan. Aminu J Town ya fito ya faɗa cewa bai kamata a ce Rarara ya wofantar da yaransa waɗanda suka mai wahala, ka zo ka ɗauko waɗannan 'yan Kano ɗin waɗanda su tsakaninsu su da kansu ma ba su ƙyale kansu ba. Wannan baya ganin girman wannan, wannan baya ganin girman wannan, wannan baya daraja wannan, wannan baya daraja wannan. Ka ɗauko su ka ce su ne mutane, waɗancan duk da suke maka wahala a banza. Sai dai in an tashi a ce kayi empowerment ka ba wa mata miliyan 1 ko kuma kayi empowerment ka ba da babura. Ƙarshen ƙarewa abin da kake iya musu shine a ce an yi wa mutum aure, shikenan. Amma in dai mota ce da wasu maƙudai manya-manya da Rarara zai iya bayarwa, sai dai ya nemi 'yan Kano ya ba su. Su kuma duk cikinsu, idan banda yanzu da aka yi wannan ƙungiyar, ina jin Musa Mai Sana'a ne da wasu ɗaiɗaiku su Lawan Ahmad suka fito suke kare tuwansu. To idan banda su ɗin da suke yi yanzu, babu wani mutum wanda ake sukarka ya zo kai ba ma a taɓa yi ba a Kano, wanda in ka ɗauko shekarun baya, shekara 1 da ta wuce ko shekara 2 da ta wuce, babu wani wanda yake kafa kyamara ya zo ya kare ka. Duk wanda zai kare ka, in ya abin da za a bashi ne, daga an bashi an wuce shi kenan, ba zai iya ƙara yi ci gaba ba, ba zai wannan ba. Don haka ko su Musa Mai Sana'a ko kuma su ma ɗaiɗaikun yan ƙungiya da suke kare ka yanzu, iya wannan lokacin ne su karɓi abin da aka tara. Idan aka gama rabon abin da aka tara, babu wanda zai iya ci gaba da kare ka sai yaranka 'yan TikTok ɗin nan, 'yan media da suke tallata ka. Don haka mu abin da muke gani shine su ne waɗanda ya kamata ka janyo ka sa su a gaba, wanda matsayinsa bai kai ba ya kai, a taimake su, a tallafa musu. Amma waɗannan 'yan Kano ɗin su da kansu ba su ƙyale kansu ba.
Babu wani printing press a Kano da za a kai masa buga fastar Tinubu da za a bashi miliyan 10 ko 20 ya ce ba zan ba. Babu wannan, ba san shi ba. Babu wani gidan rediyo da za a kai lokacin campaign a kai masa tallan Tinubu ya ce ba za mu tallata ba, a biya shi kuɗin sai ce ba zai ba. Babu wannan. To kai ma da ka je baka wuce wannan ɗin ba, karɓi 100,000ka ko 200,000ka ko miliyan 1 ka, ka je kai abin da ya dace. Shi sa ana magana ana cewa wai kamar mun yi kaza. Lokacin da muka yi Buhari 100%, Jonathan muka ƙi, kuɗi aka kawo mana, gashi muna ji muna gani, ni dai na ce wallahi ba na so. Haka aka yi tenuwa farko, muka ba Buhari uzuri, aka yi tenuwa ta biyu. Kuma in kai magana, ba ina goyon bayan tsare-tsaren mulkin Tinubu ba, ba su yi mun ba. Akwai abubuwa da yawa da bai mun ba.
Kuma kana cikin su.
To ya za ka yi? Abu da yawa ake a cikin addinin Musulunci da bai ma ba, ka fita? Ka fita sai kai ridda don wani mazhaba ta raba ku.
Amma baka taɓa bashi shawaran cewa ya ji ta al'umma, ya gaya wa gwamnati halin da al'umma suke ciki na tsananin rayuwa ba?
DCL da kuka yi magana da shi, ai yayi magana, ya ce na je na zauna da shugaban ƙasa, ko an ce ba jin Turanci, an masa tafinta, ya gaya shugaban ƙasa cewa matsalar tsaro akwai kaza, akwai kaza. Sannan lokacin da ya wata waƙarsa, Halilu Sububu ya mutu, waye ya mutu, waye Kacalla ya mutu. Wato mutane ne, ka gane, ba abin da za ka yi su gode maka, ba abin da za ka yi su yaba maka.
Masu kallon mu, a yau muna tare da Nura Hussaini, ɗaya daga cikin 'yan Kannywood kuma 'yan siyasa, sannan kuma ɗan kasuwa a hannu guda. Malam Nura, barka da shigowa DW Hausa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
A baya-bayan nan ka yi wani bidiyo da ya ɗauki hankalin al'umma a shafukan sada zumunta. Bidiyon da ka yi dogon jawabi akan yadda ake Maganganu akan Dauda Kahutu Rarara. Me ya zaburar da kai har kai wannan jawabi?
To, ba wai na yi ma magana akan Dauda Kahutu Rarara ba ne, a'a, na yi magana entirely akan siyasar Arewa. Siyasar Arewa, mutum zai ce zai ɗan takararsa, amma kan ka kawo naka sai a ce dan me. Ka cire maganar Tinubu. Ni ba ruwana da maganar Tinubu. Ina gaya maka ne, baya ɗaya daga cikin tsari kai kana da ra'ayi ka ce wani kuma ba shi da ra'ayi. To, yadda kai da kana da ra'ayi, to ka bar wani yana da ra'ayi. Ba abin da ya kai addinin Musulunci. Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimin naran. Bayan ya turo annabawa, ya rufe da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani ya gaya mana ga hannun dama ga hannun hagu, wanda iso ya yi imani, wanda bai so ba ya juya baya. Amma Allah ya ce ku sani dai na tanadawa azzalumai wuta, wanda suka zalunci.
Barkanmu da zuwa GDY World, muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.